Muna yin bayani shi ne gwani Sayyidi Ali da Maulanmu Sheikh Dahiru Bauchi zai fassara Shehu Ibrahim Khalifa Maulanmu Sheikh Dahiru Bauchi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أبت لا تعبد الشيطان، إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أبتي لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. To jiya mun wuce واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. Shi Annabi Ibrahim mai gaskiya ne, annabin Allah ne, kuma kullum duk inda Allah ya kawo sunan sai cewa wa ma kana minal mushriki. Watan shi wani bawan Allah ne aka haife shi a zamanin Lamarud. Abin da ya faru, shi Lamarud din ya yi mafarki, sai aka tara masa malamai, sai aka ce masa, ai a cikin wayannan mutane da alama za a haifi wani yaro, yaron nan shi zai karye mulkinka. Sai ya ce a shi kuwa mulkinsa ba zai karye ba, saboda haka shi yanda yake so ma ba ma irin na Annabi Musa da Fir'auna ba ne. Shi Fir'auna ya bari ana aihuwa, shi ana yayyan ana kashe yara. Shi wannan sarkin cewa a raba mata da mazan gaba ɗaya kawai, saboda haka namiji ba zai ga matar shi ba sai lokacin haila. Kaji Allah ya ba dama gaba ɗaya ce shi kar mutu, saboda kar mulkin sa ya ƙare. Sai ce ai sai ba mace da namiji sun haɗu tukunna ko sannan za a samu yaron, sannan za a samu yaron. To saboda haka a raba mata da mazan gaba ɗaya. Saboda haka in kaga namiji ya je wajen matar shi sai lokacin haila. Ana haka sai zama shi kuma mahaifin Annabi Ibrahim waziri ne a fadar sarki. To sai sarki ya aike shi zuwa ya shiga gari ya je ya yi aka aike shi. To ba amma an masa tokaciya kar ya shiga inda matansa suke. Sai ce a ranka yadda ai mun fi ka san mulkin, ai mun kana mulki mu muke mulki, duk abin da zai kare mulki ka kuma ai mu ne za mu fara kare maka hakkinka. Ya ce to ka kiyaye ne in an shiga dai kar a je wajen iyali. To sai aka shiga, bayan ya ji ya gama buƙata ya shiga wajen iyalai, kuma sai Allah ya sai zayyana masa matar shi, sai ya ji sha'awarta. Da yake Allah ya za a yi haka, saboda shi Allah duk abin da yake son ya yi zai yi a lokacin kuma da yake so za a yi abu, ba ko sifar ɗaya ba za a canja. Shikenan ya kwanta da iyalin shi, yana kwanciya da ita ko sai ciki ya shiga. To kaga dai in ciki kan ya fito ga aibu al'amari, kaga waziri dai zai bar wasu abu dai tashin hankali. Da yake Allah da hikiman shi, don shi Allah shi yake, kaga dai wacce ita sai da Maryam ba a take aka yi cikin ba ka haifi yaron. Saboda haka shi ita mahaifiyar sai jina Ibrahim sai ta ji ciki din, sai ya zama cikin baya girma, da mo yake girma sai ma Allah yake ɓoye shi a cikin mutane. To ciki dai ga shi har ya kai aihuwa kuma ba dama ta nuna ba da mutane da cikin mutane ba ta san mata, ba san mata ne ita ita suna da ciki. Lokacin da naƙuda ya zo mata sai ta yi sauri ta tafi cikin wani kogo, ta shiga cikin kogon da ba akwai ruwa, sai ta haife shi. Ibrahim Ta wanke shi, ta ita ma ta yi wanka, sai ta bar shi a cikin kogo din hannun Allah. Sai ta kawo wani abu sai ta rufe kogon, ya zama cewa dai ba wanda zai shiga. Watan Allah yana mata ilhami yadda za ta yi, kamar yadda aka yi wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa iza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani. Ita ma Allah ya shirya mata, yana mata ilhamin yadda za ta yi. Saboda duk abin da ɗan adam yake da iradan Allah ne. Ko me ka gani yanzu daga ja kai Turawa, ikon Allah, Bature ya mana jirgi, ya yi kaza. A'a, ai da ilhamin Allah ya yi jirgin. Kowa ya yi abu haka Allah ya saka. Yawan yadda yanzu dan mutum kawai kaga yana rubuta Alqur'ani, ai ilhami ne daga Allah. Kaga ana duk da irin duk abin da gani a cikin haka Allah ya kara ya aka yi mata ilhami, ta ajiye shi, ta ɓoye shi a cikin wannan kogo din. Sai tana zuwa lokaci lokaci tana ganin shi. To ta ce bero Allah, in ta zo wani lokaci ta same shi, sai ta ga yatsunsa suna fitar da, wata yatsa tana fitar da nono, wata yatsa tana fitar da zuma, wata yatsar har ruwan dibino wata yatsa tana fitarwa, wata yatsa tana fitar masa da mai. Allah kenan. Ta ajiye shi a cikin kogo da yake Allah ya kaddara shi ne dai wanda zai halaka shi Lamaruzu din. Kamar yadda Allah ya yi shi zai halaka Musa, shi zai halaka Fir'auna, sai Allah ya kai shi gidan Fir'auna, shi kan yi girma a gidan Fir'auna, uwarsa ma ta zo gidan ana biyan ta kuɗi tana shayar da shi. Haka duk abin da Allah yake so zai yi, duk abin da Allah kai dai kai sa'a, komai zai zo ya zo maka da sa'a. Ka zauna da kyakkyawan zuciya, ka zama kana wanke zuciyarka tana duk abin da Allah ya yi kawai alhamdulillah, ka sallama ga abin da Allah zai yi. Kaga wannan duk yadda ake yi, duk yadda suke yi don ya su tsoron wanda zai karya su, tunda albashi zalunci baya dawama. Eh, zalunci ba zai taɓa dawama ba. Duk wani mulkin da kake, in dai kai kanka ka zauna, kasancewa bangarori da yawa sun fi yin Allah ya isa, to wallahi duk wani shi ka fita da kana cikin tashin hankali. Wato in dai baka adalci wa al'umma, baka ji al'umma ta alhamdulillah, Allah saka, Allah karɓi, a'a, to wallahi duk wani shirin ka ko a taru a yi waye a ce, wallahi sai lokacin abin da kake tsammani garab sai Allah ya kawo canjin shi. Saboda to kar ka zauna wajen kana da mulki kai ta wani shirye shirye, kai sai ka yi, sai ka yi, sai ka dawo ta kowace hanya, sai mun juya ya ma shirya. A ina, ai ba haka ba ne, har yanzu al'amarin a hannun Allah yake. Kar ku wani juye juye, mun riga mun gama zaɓe ka, ai la, ai ana iya zaɓe ka kuma ka mutu, domin amfanin kuma juye juye? A kai ka je gaban Allah ma za ka kai juye juye, ka zalunci al'umma, to gashi ka zo gaban mu kuma. Misali ake faɗa. To komai a hannun Allah, musamman masu mulki. Kaga dai yanzu Fir'auna, duk fir'aunanci shi, wanda zai halaka shi a cikin gidansa ba ya zo ya ci abinci ya girma kuma ya halaka shi din. Shi ma Namarudu gashi, shi cewa ya ma raba mata da yara, gaji zalunci da sarki, mata da mazan gaba ɗaya kar su ƙara haɗuwa. Sai lokacin da aka zai su ma addinin su a lokacin mace in tana al'ada ba ta je wajen mijinta ba. Shi kenan Annabi Ibrahim haka, sai kuma Allah da ikonsa wajen girman shi sai ya zama duk wata ɗaya ana ba shi matsayi kamar shekara ɗaya ne. Wato yadda yaro yake girma, to shi sai jina Ibrahim duk wata ɗaya sai Allah ya, saboda shiri ne na Allah, har dai sai dai wata 16, wata shekara 16 kenan, ya samu ƙarfi, sai aka fito, sai aka je ya samu ƙarfi, yanzu zai fito, ba za a ma gane ko yana ta kila sarki ya yi mafarki tun kafin wannan lokacin ne, ba za a ma gane cewa shi ne ma wannan. Bayan ya fito, yana fitowa malamai suka ce, sai ce mata, "Mama, wane ne Allahnki ne?" A ni ne Allahnka. Sai ya ce, sai ta ce, sai ya ce mata, "A to ke kuma waye Allahnki?" Ita ce, "Babanka." Ta ce, "To baban nawa shi ma waye Allahn shi?" To kaga fa fara samu. Baban nawa shi ma waye Allahn shi? Ita ce, "Da Marudu." To shi ne Marudu waye Allahn shi? Ta ce, "Kai, wannan yaro ba magana ba da fara fi ƙarfi." To saboda haka sai ta ce ta gudu, ta ce akwai tashin hankali, ta zaɓi miji, ta ce, "Kai, ina tsoron fakar fa wannan yaron nan fa shine wanda zai je halaka, shine wanda ake maganar sannan ba zo ka ji abin da yake faɗa." Daga zuwa ce, "Kai, waye mamanka? Waye waye?" Daga zuwa sai tambaye shi, Sai tambaye shi, waye Allahnka? Sai ce, sai tambaye shi, baba, waye Allah na? Mamanka mana. Sai ya ce, ah, to maman tawa ba? Ta ce, ne ce ni. Sai ce, kai ba? Ya ce, Namarudu. Ya ce, to Namarudu waye Allah shi? Za ka ce sai ya mare shi. An fara shiga tashin hankali kenan. Shine wa kazalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi wa yakuna minal muqinin. Falamma janna alayhi laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Lamma afala qala la uhibbul afilin. Falamma ra'a al-qamara bazighatan qala hadha rabbi. Falamma afala qala la in lam yahdini rabbi. Falamma ra'a shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Falamma afala qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikuna bihi. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. Fahajjahu qawmuhu qala atuhajjuni fillahi wa qad hadani wa la akhafu an tushriku billahi illa billahi shay'an ko
أن يشاء ربي.
Wasi'a rabbi kulli shay'in wa wasi'a la tadhakkaru wa kayfa akhafu ma ashraktum wa la takhafu annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi sultana. Wa ayyukum بالأمن إن كنتم تعلمون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا كلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين هديناهم
آتاهم الكتاب
وإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها كافرين. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. To kaji, shikenan sai aka zo, saboda ya samu yanayin yanda abun yake tafiya. Da ya zo aka fara fitowa da shi, sai aka nuna, sai ga abin da ya fara gani kamar, ya fara ganin kaukab. Da ya ga tauraro, sai ce, a wannan Allah na kenan. Da aka daɗe, sai tauraro ya bace, ya ce, a na, ai abin da yake bacewa ba Allah na ba ne, Allah na baya bacewa. Da aka wuce, ya zo ya samu, sai wata. Da wata ta fito, ita ma ta bata, ya ce, inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wa ma ana minal mushrikin. La akunanna minal qawmi dhalina. To in ba abun nan fa ya zama ka, to ni ma fa ni dai na san Allah na dai baya fata, zan zama cikin batattu. Yayin da ya ga falamma ra'a shamsa bazighatan qala haza rabbi haza akbar. Ko falamma afala qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. To kaji Annabi Ibrahim kenan, da irin abubuwa da in ka je duk karatu zai kawo mana, da wayannan a cikin karatu duk za a kawo annabawa wayanda aka yi albarka, wayanda duk suke ciki. To baban da ya gan shi, to zan shi nan Alkur'ani da yake shi, Annabi Ibrahim ya zo da yawa a cikin Alkur'ani ne. To a nan da ya zo aka cewa yi واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. Ya babana, lima ta'budu ma la yasma'u, me zaka je kana bauta abin da baya ji, wala yubsiru, baya gani, wala yughni anka shay'an, ba zai amfane ka ba. Me amfanin wannan bauta? Ba zai yi ba baba. Ya abati, la ta'budu shaytan. Yawa sai ce, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika bihi Fattabi'ni ahdika siratan sawiyan.
فاتبعني.
Yace, ya babana, amma ni fa qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika bihi, ni ilimi ya zo mini na annabta wanda kai bai zo maka ba, amma ka bi ni mu tafi duka siratan sawiyan, ma da kai ka hanya madaidaiciya. To sai ya ce kuma, ya abati la ta'budu shaytan, babana, kar ka bauta wa shaytan. Inna shaytana kana rahmani asiya, shaytan ya zama ga ubangijin Rahman wato asiyan mai sako ne, makiyin Allah. To wannan da mu ake yi gaba ɗaya. Mu guji shaytan. A ji dai mun ruwa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwwa. Ba mu da maki, ba ka da maki, duk wani maki ƙarya ne. Shaytan shine babban maki wanda yake so ya raba mu da Allah, ya raba babanmu da gidan aljanna, kuma baya son mu koma aljannan mu je mu samu babanmu, mu je mu zuwa da shi. Inna shaytana kana lirrahmani asiya.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Ya abati, ya babana, inni akhafu, ina tsoro, an yamassaka, ina tsoron an yamassaka kar shaytan, an yamassaka min al-azabi, ina tsoron kar ka bari ba maka tsoron azaba, fatakuna lish-shaytani waliyan, ina tsoro maka azaba don kar ka je ka zamo, wato ka zama karinin shaytan a cikin wuta. Ba na son ka je ka haɗu da shaytan ko ka zama waliyi na shaytan.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
قال أراغب أنت، قال أراغب عن آلهتنا يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. Yace aragibun anta an alihati ya Ibrahim, Ibrahim, kuma yanzu Allah nawa ne baka so, kana kin Allah na, kana zagin sa. An alihati ya Ibrahim, to wallahi la in lam tantahi la arjumannaka, ina gaya maka in baka yi nesa ka daina zagin Allah mu ba, ka daina zagin dodon mu, to gaskiya ka yi nesa, in ba haka ba zan la'arjumannaka, zan jefe ka da duwatsu, wata maganganu masu marasa daɗi. Wahjurni maliyan, ka nisance ni kawai. Ka nice ka da nisa, ka nisance ni, in ba haka ba gaskiya in na ganka ma ni raina ɓaci yake yi, saboda kawai ka bar nan wajen kawai.
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Qala salamun alayk sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. To bayan baban yayi fada, shi sai ce salamun, qala salamun alayk sa'astaghfiru laka rabbi, babana ai kai haƙuri, Allah da zan nema maka gafara ma a wajen Allah. Kuma shi yana faɗa nan ne, shi yake faɗa cewa to wannan hujja ce da duk wanda zai yi magana babba, musamman iyayen shi, duk yanda suka bata maka rai. Kaji da karatun da muka yi jiya na shekaran jiya na suratul sura, ko me kai dai zaka ba su amsa ne cikin kwanciyar hankali, ka kaya masa magana mai daɗi. Qala salamu alaikum, ai ma Allah da zan ma nema maka gafara ma wajen Allah, innahu kana bi hafiyan. Ai ni kuma wato ma'ana Annabi Ibrahim ya ce wato ma'ana ni ai ni dan gatan Allah ne, wato bana tambayan abu, Allah yana mini lutufi, ni bana tambayan Allah bai bani. Saboda haka, saboda wannan da nake da shi, zan maka addu'a Allah ya yi maka, Allah ya gafarta maka. To nan mutane da yawa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga kan Adamu har kan shi ba a taɓa samun wani cikin kakannin shi ya zama mai bauta wa dodo ba sallallahu alaihi wasallam. Tunda waje ne ake cewa wannan Azara din dan uwan baban shi babansa ne. Saboda in ka je wancan karatun na cikin suratul Hijr ko rabbi aqima salatu min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a, ya ce rabbana kulli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Aga a can yana yayi addu'a har da iyayensa. Aga da inda ba baban su shi wannan dai kafiri ne, ba zai yi masa addu'a ba. Ko inda aka yi magana cewa Ubangiji ya yi magana cewa ba a yi wa irin ba a yi wa kafirai iyaye kafirai misali wanda aka sani lalle su mutu a cikin kafirci, bayan da ka iya. In mutum ya mutu yana la ilaha illallah, wannan ba laifi, in an je lahira ko yadda za a yi. Amma in babu la ilaha illallah wannan gaba ɗaya, to babu yadda ka iya, sai dai ayi haƙuri. Sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiyan.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Wa tazilukum wa ma tad'una min dunillahi wa atu ila wa sai Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Yace to shikenan, wa tazilukum wa ma tad'una min dunillahi. Yace to yanzu kan zan nesance ku, zan tafi din da abin da kuke bautawa Allah, da abin da kuke bautawa kamun ba, wato kuma bayan Allah, wato da dodannin ku, da abin da kuke bauta duk da ku da dodannin gaba ɗaya ni wa tazilukum zan bar ku. Wa ma tad'una min dunillahi fa asai ina nema wajen Allah inda da je din Allah akunar bi du'a'i rabbi shaqiya, watan kar ma na zauna cikin ku har ba ya zama, wata ya zama, wata kana zama cewa Allah ya karɓi addu'a. Saboda haka ni yanzu can in nesa da ku je wanda Allah zai karɓi addu'a da kar na zama cikin shaqiyai.
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا.
Bayan ya tafi ya yi hijira, Ubangiji ya ce daga su da abin da suke bautawa, sai Ubangiji ya ce wa Hamna lahu Ishaqa wa Yaquba. Saboda haka don mu ɗauke masa kewa, sai muka kawo masa, muka bashi cikin ƴaƴansa, muka sa masa Ishaq, annabi Ishaqa da Yaqub jika. Kuma duka Allah ya ce wa kullun ja'alna nabiyya. Allah ya ce duka kuma na mai bayan Allah ya kawo masa su, ya azurta shi da su. Am ya su me yake ta walaqad atina ala Ibrahim alkitaba wal hikma wan nubuwata wa atainahum mulkan azima. Ko Allah ya tara wa alu Ibrahim, wato Allah ya ba su kuɗi da ƴaƴa da girma da annabta. Allah ya ce duk mun musu wannan, kuma na ga wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub, sai na hada masa Ishaqa da Yaquba, wa kullan ja'alna nabiyyan, duk mun sa sun zama annabawan Allah.
ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. Bayan wahabna lahum min rahmatina, Allah ya ce mun sake ba su wato daga ni'imomi min rahmatina, mu waj'alna lahum lisana sidqin aliyyan, sai muka zama zuriyar Annabi Ibrahim ɗin nan, sai muka ɗaukake ta, ta samu wani alfarma na yabo, wato sidqin aliyyan, wato maɗaukaki. Dukansu kowane addini ma so yake ce jika jiko. Kaga in ka je Hudu, Yahudawa za su ce babansu Annabi Ibrahim. Kowane addini cewa yake yi Annabi Ibrahim shine babanmu. Saboda Allah ya ɗaukake shi, kuma ba za ka taɓa jin wani ma kana Ibrahim yake cewa hanifan wa ma kana minal mushrikina. Shi Allah ya wanke shi sai jina Ibrahim daga shirka. To sai Allah ya tsakanin sai aliya ko ina ka ji Annabi Ibrahim yake kowa Allah Allah yake ya hada zuriya, ya zama zuriyarsa ya hada sai jina Ibrahim. Kamar yanda shi yake faɗa a karatu cewa in Allah yana son mutum sai ya gaya mala'ika Jibrilu ina son mutum. Sai mala'ika Jibrilu shi kuma sai a ce ya gaya wa duniya gaba ɗaya Allah yana son sa. Yasa shi waliyin Allah za ka ga kawai ana son sa, sai ka rasa me yasa kake son shi. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Sai Allah ya saka soyayyan bayin Allah, sai ya ga waliyan Allah su zama masoya a cikin mutane. Wa anna lahu lisana sidqin aliyya. Ya zama Annabi Ibrahim zuriyarsa ta zama mai masoyiya, kowa yana son ya haɗa zuriya, ya haɗa sunansa da shi.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
واذكر في كتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. Kuma kaji kun ji jama'a, tun daga can ake cewa waskur, ana cewa an kira Yahaya, an kira waye, ana kiran an waskur fi kitabi Maryam, waskur fi kitabi Musa, waskur fi kitabi Ibrahim. Me yasa wai Allah yana gaya wa manzon Allah Wa kullun naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbita bihi fu'adaka wa ja'aka fi hadhihi al-haqqu wa mau'izatan wa zikra lil mu'minin. Yace ya Rasulullahi, ina fakir muna ga maka kissoshin annabawan nan saboda ka riƙa jin yadda suka rayu, a riƙa baka labari, ka ji yadda abubuwa suka, don hankalinka ya kuɗe riƙa kwanciya. To haka shi yasa mu ma shehunanmu muka sa maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulidi ba abunda ake a maulidi sai gaya mana tarihin manzan Allah. Saboda haka baka da hujja ka ce maulidi ba kyau, ko ka ce a'a annabi bai yi ba, ko wai a'a wanda ake don shi kuma ka ce kuma yayi ko. Amma ai zaka ji birthday na sauran mutanen duniya ko har a gayyace ka, shugaban kasa ya kira ka birthday, har matar gwamna ma tana kiran malamai birthday ko. In an je me ake faɗa? Ba sai aka gwamna in an gama abubuwan ba za ka kama yanka kek ba sai an ce wannan shine wane wane yayi kaza yayi kaza ba. Ai maulidi kenan mu a wajen mu, in an zauna tarihin manzon Allah ake karanta mana. Saboda Allah ya ce annabi kullun naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbita fi fu'adak. To annabi kenan Allah ya ce ina karanta, ina gaya maka tarihin annabawa. To yaya mu yanzu nan da muke karanta wannan tarihohin ba sai ji muke kamar a zamanin muke ba, hankalin mu na kwanciya, muna ji ana ta waskur waskur, ana ce wannan, muna ganin in mulki ne, in dai gawa gashi nan Allah bai yanda ya so. Kaga dai Isa, Allahu akbar, uwarsa kawai ita ba ta fara yin wankan haila, tana fitowa kawai ta yi ciki ta haife shi. Ikon Allah, Allah ya yi hikima a wajen. Don me? Ai akwai ba wata mace wacce ita kuma ba ta da uwa, ita uba kawai take da shi. Wanne ne ban mamaki? Inda an ɗauke wanda ba uwa ba uban aka yi shi Adamu, ai wanda ya fi mamaki wa wanda take da uba ba ta da uwa, saboda namiji bai da wajen ajiye ciki ko. To Adamu sai zama Adam baban Hawwa'u ne, Hawwa'u ba ta da uwa. To saboda haka Allah yana son ya hada, ga can an yi ba uwa ba uba, ga wannan tana da uba ba ta da uwa, to ana neman mai uwa ba uba, shine Allah ya halitta, Allah ya halitto a biyu ba, ya fara cewa mutane inni Abdullahi wa zakati ma dumtu hayyan wa barra bi walidati. Ha yanzu ba ka haife shi. To duk dai a nuna maka hikima ta Allah, kai dai kawai ka zama mai taslimi. Duk abin da aka ce maka Allah, ka ce Allah yayi, Allah zai yi abin da yafi wannan. In ya kare sai ce kun bai kun za ka za amuran, ai ma sai ma an hada ciki ko an hada wani kasa, daga Allah ya ce kun kawai ba Adamu ma za a iya cewa kun ya tashi, ba ma hada kasan ba, amma don Allah yana son ya hada wata hikima a ƙasan nan da za a hada wani karatu ne, wani hikima ne saboda jikinmu aka. In ba haka ba kawai za a ce Adamu kawai sai ƙwallo a cikin mala'iku a fara masa tambayoyi. Ka gane ko? To duk kana tafiya da Qur'ani, Qur'anin nan da ya dabbaru ayatihi ko wani tazakkar ulul albab. Allah ya ce muna karanta mu don ku tadbir. In aka yi maka ba kawai Qur'ani zai wuce ba ne, ka zauna in an ja maka aya ka tsaya ka yi tadabburi akan aya ne. Hikimomi, ai duk yanzu sharrorin da yake faruwa a duniya da ake cewa makiya Allah, ai sirrin musulunci, littattafan musulunci suka ɗauka, suka ɗauki duk abin da suka ɗauka nan, duk hikimomin na cikin littattafan musulunci suka samo shi. Saboda an dabbara, an cire, in haɗa alif da wau, an haɗa wani arithmetic ɗin, an haɗa wata abu kaza zai yi. Duk wani jirgin sama wani mai kake kallo, to ai musulmai ne suka tsaya suna wasa. Inda su ma za su dawo su dabbara su riƙe addu'a a ƙofar Allah, ai abu ma ba zai motsi ba ko? In an haɗa abu yayi motsi ko me, in kawai suka haɗa su kuma nasu abun ba zai motsi ba. Ko misali kowa ya gwada ya riƙe abin da Allah ya bashi, ya mai da hankali a kan shi. Le dabbar ayati wa le zakar ulul albab. In ka je ka ji ana karatun Qur'ani, ka tsaya ka ji, ka ɗauki abin da ka ɗauka, ka koma ka duba wani hikima ne Allah ya saka a wannan waje. To an yi wannan, aka zo aka yi sayyidina Ibrahim baban kowa da kowa aka yi. Yanzu za mu shiga Annabi Musa. Daman shi Musa ne kun sani shi ya fi kowa, an fi maganarsa da yawa cikin Alkur'ani. An ce ya zo ya kai wajen ɗari dai mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Sannan shi Annabi Musa annabi ne, rasul manzo ne kuma annabi ne. Da yake a nan gaban mun shiga suratul Taha za a yi karatun sa, nan ne karatun sa yake da yawa. Saboda haka nan innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya.
وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
Wa nadaynahu min janibi turil ayman wa qarrabnahu najiya. Wa nadaynahu, Ubangiji, sai muka kira shi min janibin turil aymani, wato sai muka kira shi zuwa dutsen Turi Sina. Amma al'aiman wato yana janibin, yana ɓangaren hannun damansa daga inda ya fito shi Musa din. Wa qarrabnahu najiya, Allah ya muka kusa da shi, sannan muka bashi gata, shi ya zama muna magana da shi. Yana Musa kalamullah, shi yana magana da Allah. Allah ya ɗaukake shi babban abin da qarrabnahu najiya, mun matso da shi kuma muna magana da shi.
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Wa habna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiyya. Ko muka yi masa daga rahama ga ni'imomin mu, muka sa ɗan uwansa Haruna, yayansa, wanda shi ya roƙa, shi Musa ne ya roƙa akan Allah ya bashi, yake cewa ina ne ke faɗa wancan karatu, Haruna akhi ushdud bi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kaseera wa kaseera innaka kunta basira. Allah ka tuƙi sulaka ya Musa. To shi ya nema wa ɗan uwansa annabta. Ce yana gaya mana kullum a wa'azinsa, sai shi to ƴan uwa guda biyu ne. Akwai ƴan uwa na Annabi Yusufa, akwai Musa ɗan uwa na Musa na Haruna. Shi dai kaga yadda ake nuna dai annabawa ne wai misali, amma a ƙarshe ai shi cewa mai faɗa ne a can, illa anna zaka shaytanu bayni wa bayna ikhwati inna rabbi la har ya ce ƴan uwana din ma, shi Musa ya ce ƴan uwa, shi Yusuf ya ce ƴan uwan nawa ma shaytan ne kawai yayi abin da yayi, ba mahalin ƴan uwana ba ne annabawa misali. Kaga su ma ka gane, amma dai wai ka gane tafiyar da take. To amma Musa shi ya roƙa wa Allah, Allah ka sa Haruna ka bashi annabta, ka haɗa ni da shi mu je mu isar da sako, saboda ni harshe na baya fita, amma shi ka bashi annabta don mu je da shi, don shi harshen sa zai ya fi harshe na fita, ya za a fi jin sa. Ushdud bi azri wa ashriku fi amri kai nusabbihaka kaseeran wa nasbihaka bila basira. Allah ka tuce su da. Na'am, bismillah.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. Ka sake ba su labarin annabi Isma'ila. Innahu kana sadiqal wa'd, wani mutum ne mai cika alƙawari. An ce sun yi da wani su haɗu a wani waje, ya jira shi kwana 3 mutumin bai zo ba. A wani kawai ma ce shekara guda yayi yana zuwa don su ce yana faɗa a nan cewa to wanda yana nuna mutane a zauna a riƙe cika alƙawari. Kaji kirari da Allah ya wa annabi, innahu kana sadiqal wa'd. Kar kuma ka zauna jama'a a zama irin wasan nan da ake wa, ai siyasa ne, ai sai an musu haka. In ka san ba za ka yi wa mutane abu ba, kar ka yi musu ƙarya. Allah ya baka wannan iko, za ka cewa za a yi, za ka iya cewa ba za a yi. Me ne wa mutum ƙarya? Me ne yaudarar shi? Ka shiga cikin wannan abun na alamatul munafiqi salasa ko? Iza
حدث
iza hadasa kazaba ko? In yayi magana, duk maganar da yayi sai a ce ƙarya ne. Wa iza wa'ada akhlafa, idan yayi musu alƙawari ba zai cika alƙawarin ba. Wa iza tumina kana, kan aka bashi amana kuma zai ci. Iza hadasa kazaba, duk maganar da yayi ƙarya ne. Mun wani hadisi da yake cewa ka kiyayi ƙarya, ka sani ƙarya yana jawo mutum ya kai shi ya halaka shi. To shine sai mutum ka zama ka har ya inda Allah kazzaba, wato kai ta ƙarya, kana ta ƙarya har a rubuta, kai ka ɗauka wasa ne, har a rubuta maƙaryaci, a rubuta ka maƙaryaci. Sai a zo mutane a ce wane, hai wane ya gaya maka wallahi ƙarya yake, har ya zama wannan. Wato kana ta ƙarya wa mutane, kana ta ƙarya wa mutane, har ka zo a yi magana sai Allah ka rabu da shi, sai dai to sai dai Allah ya sa mun yamma wane maƙaryaci ne, ba zai yi ba. Kai kuma ka ɗauka wasa, ka ce wa mutane ai siyasa, la wallahi ba haka. Dan adam, dan adam ai ya san zaka iya yi ne ya tambaye ka. Saboda haka kai wanda Allah ya ba wa mulki ko ya ba, akwai inda ake maganan ƙarya ta zama ta da kyau, shine aka ce wajen dabara, wajen biyu ko uku ne, wajen aure za ka iya wancan yaudarar nan da ake yi don ka aure ta ko, sannan za ka iya yin wata dabara na magana da ba haka, amma don ka yi sulhu tsakanin mutane.
Ka tabbata wannan magana in na yi ta za su, to sai ka shishirya ka wannan duk ba komai wajen Allah, amma ka san ba za ka ba mutum abu ba, ba za ka yi mishi ba, ka ce masa zan maka. Kuma kai ka san a zuciyarsa ba ya san shi ba zai ba, wai yana cewa insha Allah ba ne. Ka san ya ce insha Allah yana iya faruwa a kowane lokaci. A ya riga san daman ƙarya kawai ya maka, to Allah ai wani maganar siyasa ne kawai. A wallahi ka daina. In ka ki ka dauna, wallahi har Allah wani abun nan da muke so, in Allah ya yarda na samu zan maka, amma yanzu ba hali, in Allah ya yarda. Ba kuma suka ce insha Allah, wai sai ce maka ai insha Allah dama Allah, a kai kwata kwata ka cire maganan yaudara, saboda Allah ya san zuciyanka. In kai ka ce ai an ce insha Allah ba komai, eh to amma Allah ya riga ya san da ƙarya kake kace insha Allah. A amma ka faɗi insha Allah na gaskiya, ba wanda ya hana ka. In Allah ya yarda zan saya ma jirgin sama insha Allah. Eh mana, in Allah ya kawo zan yi maka, misali wa ake ba. Amma ka san abu zai yi ba, ka san ƙarya ne, ka ce wa mutum. To aka ce hadisin ya ce iza hadasa kazaba, kullun suka yi magana ƙarya kawai suke maka. Wa iza akhlafa, ya riga ya san ko zuwa ne, misali yanzu ka zo ne, to da Allah ka same ni gobe ƙarfe 10, ya riga ya san ƙarfe 9 ya fita ya bar gidan. Ya riga ya san kawai ƙarya ne, ka same ni a waje kaza, ya san ba zai je wancan ba. Kai kana wasa da halittar Allah, ba za ka gode wa Allah da ya baka ba. Yau fa da Allah ya so shi da kake yaudarar nan fa, kai ne za ka zo kana tambayansa ba. Allah ya maka arziki, ana ganin girman ka, kuma ka tsaya kana yaudarar ka, kai za ka ga cewa an gama abu ake shan wahala, a kulle mutum, a sa cikin fitina, cikin tashi hankali. Shi ya ɗauka kawai lokacin da kake aikin da aka baka karan sunan Allah, ka yi ta haɗe haɗe haɗe, ba kai gaskiya ba. Ya ɗauka ka ya shirya ka kai ka yaudari kanka, kuma kai ka sa kanka abin sai Allah. Allah ne kadai zai iya wa mutane, banda shi ba mai iya wa mutane. Saboda haka abin da zai yi ya yi, abin da ba zai yi ba ga mutane gaskiya, ba dole ba ne. Saboda kasu haɗa ka da Allah faɗa, duk a ɗauke kaiwa ne har in kai alheri. Kwanan shekaran jiya muna tare da wani mutum, ya tsare ce, wani yayi wani alƙawari, sai wani ce ya mutum ya ce tana rabu da shi. Da muka haɗu wancan satin ne, na ce wani yayi wani alƙawari, ce wani muka yi ta musu da mutane. Na ce wallahi magana ne kawai, kawai magana ne. Shi kala ya shekaran jiya mutum ya tambaye ni yaya, na ce ai a ranar daren ana yin magana kuma ya biya buƙata. Cewa a lokacin kuma ya biya buƙata ne, amma me amfani ka bari mutane su shaide ka da cewa kai ka cika yaudara? Kar ka yaudari mutane, kar ka yaudare su, ka gaya musu gaskiya kawai. Musamman ma mai mulki, da kuka yanzu kai babba ne, kai yanzu ka faɗa ne abin da ka faɗa ake son aji. Ba zan iya yin kaza ba, amma za mu iya yin kaza. Ba zan iya baka kaza ba, amma za mu nemi kaza mu baka. Abin ne yayi yawa, sai haƙuri, amma in Allah da za mu ga yadda za a yi. Kuma kai bi cika alƙawari, za wa ada akhlafa. Hadisin ya ce yana ga cikin sai dai Allah. To kar ka yadda a shaide ka da wannan abu. Iza tumina kana, kar a baka amanan mutane ka ci amanan su. In an bashi amana cinyewa yake. To in an baka amanan mutane, kar ka ci amanan su. Allah yana kallon ka, kuma Allah ya san in ka ci amanan su, ya san ka ci amanan su. Kai kanka ka san in ka ci amanan su, ka ci amanan su. Don kai ka ce wannan ba sai ce ‘yar uwarsa ce. Ne ‘yar uwarsa ce za ka tafi da ita. Amma sai aka ce sai aka yi masa da tawi da ya faru kuma da samaratin Allah mai shukuruna. To sai ya ɗauke su ya kai su can inda Allah yake nan ne jikin Ka'aba. Sai aka kai Annabi Isma'ila da Hajara. Ya kawo su gaba ɗaya ya zo ya ajiye su. Ba kowa ba komai sai Allah. Daga ita sai jariri. Ta ce masa, bawan Allah, yanzu ka ɗauko mu ka kawo mu nan. Aka ce yana ajiye su ya juya, ba zai ma iya kallon su ba. To umarni ne daga Allah, ba yanda ya iya. Ya san Allah, inna Allah la yudhi'u ajra musa, Allah ya san ba zai walakanta amanarsa ba. Da ya ajiye ta da yaron, ta ce masa, yanzu ka ajiye ko da umurtar ka aka yi sai haka da kai. Sai ya ce eh, ita ce Allah, in dai Allah ne, inna Allah la yudayyi ahlahu. Tunda Allah ne ya ce ka kawo mu, na mun tabbata Allah ba zai walakanta mu ba. Aka barta da kai sai jinjiri. Dan abin da suke ci, suna ci da abun sha ya kare. Ga jariri yana ta kuka, ita fa ga yunwa, madara ba kusan babu kenan. To hankali ya tashi. To can shine sai take hawa inna safa wal marwata min sha'irillah.
Sai take hawa Safa, tana hawa, sai aka samu ɗan duwatsu guda biyu da Safa da Marwa. Tana hawa Safa tana leƙowa ko za ta hango wani hanyi, za ta hango wani abun da ya zama kamar ruwa a je wajen. Ta sauko Safa ta je Marwa, ta sauko Safa ta je Marwa. Shine wanda kaga muke aikin hajjin nan sau bakwai. To haka dai tana zuwa, tana zuwa, babu. Da ta zo ta zauna kawai, sai ga ruwan Zamzam yana ukkukowa daga kafar Annabi Ismaila. Wannan ruwan Zamzam shi kuma sai ya zama cewa yana maganin kishi, yana maganin yunwa. Sai ta zama tana sha, yana zama mata kamar abinci, kuma dai gashi nan ga ruwa ne na sha da yaro duka. Aga alheri ya fara zuwa, inna Allah la yudayyi'u ahlahu. To suna zaune haka su biyu ba har yanzu, sai wata karabka su fito, Larabawa kenan, bani juzur ko Jurmawa, sun taho su ma, sai suka zo suka abun nan ɗinsu ya ƙare, ruwan shan su ya ƙare. Hikima dai ta Allah, abun da Allah yake so zai yi, to zai kawo hikima. Sai suna hangowa, sai suka hango waɗansu tsuntsaye. To wayannan tsuntsaye duk inda ka gansu akwai ruwa a wajen. Sai suka taho wajen ruwan, sai suka samu mata da yaro. Shikenan, da suka samu mata da yaro sai suka zauna, sai wajen ya zama duniya wajen abun nan kawai. Ana zuwa, karabta za su zo, ana ɗiban ruwan, ana biyan ta misali, ana shan ruwan, sai dai waje ya fara zama gari. To annan ma a cikin su shi Annabi Isma'ila din ya yi aure, daga nan ne ya shiga cikin, ya samu ya juya daga Ibraniyanci aka koma Larabci. To shikenan, wata ran din an ce bayan shekaru ya yi auren, shi sai jina Ibrahim shine ya taho ya zo ya ga yadda suke. Da ya zo ya samu shi mijin baya nan, ya tafi, an tafi fatauci, an tafi cikin, an je ko an dai ya tafi ko gona ko wani, baya nan dai. To sai Annabi Ibrahim ya zo, ta zo ta gani dattijo, bawan Allah, sannun ku, lafiya lafiya, ina mai gidan? Ah, nan lafiya alhamdulillah. Me kuke ciki a gida? Ai ai, abin sai haƙuri, muna wahala, ba abinci, cikin fitina. Allah ya mun rayuwar da ga yadda take. Ya ce to Allah sarki. To in ya dawo Allah ke ce masa canza ƙofar shi. Shikenan sai Annabi Ismail ya dawo, sai ya ce mata ba wani labarin, ce lalle wani dattijo ya zo. Ya ce ai babana ne, ba abin da ta ce, wallahi ni dai ya ce mini kawai ka canza abun nan ɗin ƙofar ka. Ok, babana yana umarni in sake ki kenan. Me yasa? Ko ta tozarta mijinta, tana ta faɗan hal, tana ta faɗan gidan abin da ake ciki. Saboda haka ka gani ko ƴan uwa, iyalai, mata, har da kai namiji din, mutum ya je gaban mutum ya ce wallahi yau ba ɗora abinci a gidana ba, yau wallahi kaza. Wa ya sa ka, wa ya ka da kai ne kai gidan? Ba Allah ne ya maka ba? Sai ka je ka ta tozarta kanka a idon mutane, wallahi yau ko ɗora abinci ba yi ba, yara suna ba ruwanka, ka bar wa Allah. Kai dai wanda ake gaya waye ne ba Allah ba? Sai ka je ka gaya mishi kai, ma'ana ban da yawan tozarta kanka kai ma. Ke kuma iyali, kin ji, ba ruwanki da gaya ko ƙawarki abin da ke tsakaninki da mijinki ko mahaifanki. In dai da abu ka kina so, in kin ga suna da hali, za ki iya samu abu a gidanku, shi ma ba cin mutunci, za ki zaga ki karɓo ki kawo. Amma inda cin mutunci har ka ta abincin gidanku za a ci mutunci da mijinki, saboda mijinki daga Allah ne. Yau mijin nan ko a ina yake, ana ce mata mutum kabari shi ko? To daurin aure Allah ke haɗa mace da namiji, ba wai mutane ke haɗawa ba. In Allah ya matarka ne, ko ina take sai an baka ita. Allah sa gidansu biloniya ne, wallahi baka da kokobo, talaka, rigar ka yage, amma Allah ya ce matarka ce, wallahi sai ka aure ta. Eh, wannan daga Allah ne. To zaka to ke iyali, to ke kuma sai ki rufa muku asiri, musamman za ku aiki yaya, ba ruwanki, haka Allah ya so. Ai waɗansu iyayen ma na aka bincika, ai da masu da zaki tambaye su, su ba ainihin talakawa ne, yanzu ne Allah ya rufa musu asiri. To kin ga da Annabi ya zo da ta tozarta gidansa, gidan sai ya ce mata in ya zo ya sake ta kawai ta tafi, wannan ba abokiyar zama ba ce. Bayan an daɗe kwana biyu sai ya sake zuwa, da yanzu ya samu ya sake aure, amma dai layin ɗin bai canja ba, yadda yake tun wancan ɗin haka yake. Ya zai ce mata kina lafiya? Lafiya. Ina mai gidan? Wallahi ya fita bai dawo ba. Don ya zo ki gaishe shi, ya rayuwanku kuma? A ai ni'ima, kuna cikin ni'ima.
Ai madara na ai ba don ma baka zo da wuri ba, ai an rarraba da abincin, ai da ka samu alheri, ai muka muna cikin alheri, sai dai mu gode wa Allah. Sai ya ce Allah ya miki albarka, in yanzu ki riƙe gidan shi, saboda ta rufe asiri, kuma ana cikin yunwan fa. Eh, to Allah yana ba mu, kai kanka dan adam ka kai tona kanka asiri, kana cikin ka rufin asiri ka zauna. Wallahi kana zaune ko kana jin tarbin ka, sai ga wani kawai ya zo ya kawo maka rabon ka, ka tafi. Ka je ka samu mutum, ka tona kanka asiri, ko bai baka ba, me amfani shi? Ka tona kanka asiri, wallahi ya ta ce zan aurar, wallahi kaza, ba ruwanka. Ai za a yi aure, Allah zai yi, ba dai zai aure ba, Allah zai yi. In mutum ya maza ka ce to malam ni ba gaskiya ba rufa ba ka zan yanzu kamar zan family ɗaya, babu wani tonon asiri, gaskiya bayan da wannan kuɗin. Amma in kai kana da shi, in kana da shi ka saya wa iyalanka. Shehi namu Allah ya saka masa da alheri. Mutum da muke shehi baya bai aurar da yarsa ya yi mata kaya ba. A matarka ce an ɗaura aure, ya ce ɗauke ta, ko da daddare shi zai ɗaura aure, ka zo ka ɗauki ba ta yarsa ka tafi da ita, kai can ka je ka yi abin da za ku yi don rufa wa juna asiri. Ba wani kuɗin katifa a ɗora mutum wahala, ya sai da gonarsa, ya sai da gidan shi. La ilaha illallah. Mutum ya haifa maka ya ilimantar da ita, ya ba ta ilimi, ta zama mutum mai kirki, kuma ya zo ya auren maka, kuma ka zo ka tsaya a kansa wasu ya saya maka gadon da za ka kwanta da ita. Kuma ko da yana da halin fa, wani ma daman don wannan ma zai je aure, ya ga gidan yan masu kuɗi sosai, sai ya je don wannan kayan da za a mishi. To da Allah mu taimaka juna mu rufa kanmu asiri. Na san waɗansu mutane, wata kabila a wata ƙasa, su yanzu kuɗin auren ba bai da yawa. Ina ji misali za ce kuɗin Najeriya kamar ₦10,000 ake biyan sadaki. Amma insha Allah a gidansu nan, wannan matar da ya aura ɗin, a nan gidansu za ta haifi ya, ‘yar ma ta isa aure, uwar ba ta tare ba. Saboda su yadda ake gadara a gina gida wa namiji, shi baba a ta ƙasar mace ce take da ɗaki a gidan babanta. Ko yaushe aka sako ki, ki zo akwai ɗaki. Ko aka ta aure mutumin, a gidanta za ta, a ɗan gidansu za ta tare. Saboda haka a nan gidan za a haifi ita wannan ‘yar, ‘yar ma ta yi aure, amma uwar ba ta tare ba. Haka ba wanda ya san sirrin su. Saboda haka a gyara, a ji tausayi. In ka auri ‘yar mutane, ka da halin yi wannan al'ada a daina mai da ita. Wallahi ana shan wahala jama'a. Wallahi mutane suna wahala a ƙauye. Ya sai da gonar shi, ya sai wani aboki na zai ce, ya ce wallahi mota ta aka sai da mota ka baka da hankali ne. Don wai to wallahi ya za a yi? Nace baka da wallahi in ka ce masa in bai da kuɗi za ka karɓi yarka. In ba ka baka bashi ita tafi. A wai motar sa zai sayar ba, wanda ya saya uwar yarsa gado, wai za ta tare. Wai da al'ada kuma da shi wahala a cikin. Allah ya kiyaye mu. Allah ya yaye. Allah ya sa mana alheri. Allah ya saka wa shaida alheri. Sannan wannan addu'a na salatul fatiha, na salatin annabi 100, da Allah jama'a taya mu, wallahi za ka ga alheri. In Allah ya yarda in muka yi istighfarin nan kwana 10, muka yi salatin annabin nan kwana 10, muka yi la ilaha illallah nan kwana 10, insha Allah Allah sai ya biya, sai kaga wata biyan buƙata ta addini ta shigo. Kar a yi wasa. Shine kawai mafitan mu, addu'a, addu'a. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ina kuke lokacin da duk aka haɗu a kanku, ana halaka ku gaba ɗaya. Sai ya ce anan min qillatin, ya ce kuna ji rannan a lokacin ku kaɗai ce, ai kuna da yawa, amma saboda son duniya da tsoron mutuwa an rarraba kawuna. To saboda haka a ji tsoron Allah, a riƙe addu'a kawai. Addu'a salahul mu'min. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayen mu, ya ji kan matan mu, ya ji kan shi wannan mu shi Allah ya saka masa da alheri. Allah ya taimake mu, ya taimake addinin musulunci. Ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Barka manzo Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Amin. Amin.
La ilaha.